Mu barkanmu da saduwa da ku a cikin wannan shiri na Duna na Bilkin Sambo. Shirin da muke sharhi a kan Dr. Alhaji Mamman Shata, abin da ya jibanci waƙoƙinsa, zamantakewarsa da jama'a, sana'o'insa da dai makamantansu. A madadin jagoran wannan shiri Abdullahi Adamu Bakoji da Ashir Shehu Kacako, sai wanda yake taimaka mun
Sadiq Tela gidan Ashana Fage, jama'a salamu alaikum.
Baban Fati ne muka karɓi bakuncin Kabiru Abdulaziz Kazaure, masani kuma aboki ɗa yaro ga Dr. Alhaji Mamman Shata. Duk inda ka ɗauki Abdulaziz Kazaure ka ajiye shi, hakika za ka je ka tarar cewar abin da na faɗa ba sai ka yi dogon sharhi a kansa ba.
Ƙwarai da gaske.
Don haka Malam Kabiru Kazaure, mune maka barka da zuwa.
Ina godiya, madalla.
A shirinmu da ya gabata na ga wa masu sauraro in Shata duk waɗanda ya waƙa iyayen gidansa ne, to yana da babanni guda huɗu. Har ma na zana na ce akwai Mammada Ɗan Sambo, akwai Haruna Kasim, akwai sai mai martaba Sarkin Daura.
Gaskiya ne.
Waɗannan guda huɗu idan Shata na da iyaye to waɗannan iyayensa ne.
Gaskiya ne.
Kabiru Kazaure, ka tabbatar mana hakan daga bakin Sarkin Kazaure, Sarkin Daura marigayi Muhammad Bashar.
Muhammad Bashar.
Sosai kuwa.
Saboda haka a wannan shirin kuma za mu ɗora wa masu kallonmu dangantakar Shata da Mammada Ɗan Sambo.
To, salamu alaikum jama'a. Dangantakar marigayi Dr. Mamman Shata da Mammada Ɗan Sambo abu ne wanda mai ƙarfi tsakaninsu, domin kamar yadda shi Shatan ke faɗa, ai shi ya fara waƙa ma aka ya fara bashi kuɗi a maroƙi, kamar yadda Shata ya faɗa. Shi ya fara waƙa wanda bari in yi a biya ni, shi ne ubangidan shi na farko, kuma shi ne mutumin da ya fara bashi mota ma a nan duniya gaba ɗaya.
Eh, Shatan ma ya faɗa.
Eh, ya faɗa.
Ya ce mutumin da ya ƙarfe 3 na dare ko
Yawwa, ya ƙwanƙwasan ƙofa ya miƙa mota.
Mota.
Da mutumin ƙauye manomi ke kitar rogo ya ƙetaro shinge ya miƙa ma sawaya. Haka Mamman ya min, ina bacci sai ga mota na Umar Dan Isa ya ban. Eh, to kaga tsakanin su sai Allah. Kuma dan ma girmamawa, duk sanda zai waƙa sai ya tashi Ba yi a zaune.
Sai ya tashi. Ba yi ta.
Sai ya miƙe.
Guda biyun na haka ne.
Yawwa.
Da shi Mammada Ɗan Sambo da Haruna Kasim.
Yawwa, sai ya miƙe tsaye saboda mutuntawa da girmamawa.
Ƙoroso babban laya.
Kuma ni ya je Kazaure 1996 Shata, sai nike tambaye shi, ranka ya ni Mamada yana da rai kuwa, tunda ni ban san shi ba. Sai ce a yau shekarar shi 2 da mutuwa. Kaga ya mutu 94 kenan. Sai ce yau shekarar shi 2 da mutuwa. Ya ce ai ya rasu. Ya ce tunda na je na same shi a asibiti a Zaria, na je kan shi na jima bai magana ba, na ce ni ne Shata. Kabiru bai buɗe ido kalle ni ba, ni na san ba zai tashi ba, kuma bai tashi ba. Ya ce saboda haka In ji Shata.
Shata.
Ya ce kusan duk wanda na sani a Zaria dalilin shi na san shi, shi ne farko wanda fara abin nan A ƙasar Zazzau.
A ƙasar Zazzau.
Ya ce shi ne farko. Ya yi mai addu'a, Allah ji kansa, Allah gafarta masa. Eh, to kaji dangantakar da Shata da Mamada ba Ba ƙaramin abu bane ba.
Sambo.
To ban sani ba ko kana dan masaniya akan Haruna Kasim ko Garban Bichi.
Eh, to Haruna Kasim ai kaga ma sai ga mutum da ya bani gidan aljanna sai dai matsalar dokoki ba, tunda shine mutum da ya fara kai shi maka a duniya.
To shi Haruna Kasim Miliyoniya Uba Mai Jidda.
Yawwa.
Wanda shi ya ba Shata gidan aljanna.
aikin shi kai fara kai shi maka. Eh, yace ga wanda ya bani gidan sai dai matsalar dokoki ba.
Sai dai bai kare dokoki.
Sai dai bai tsare dokoki Yawwa,
Bai tsare dokoki ba.
In ya tsare
Da Allah subhanahu wataala zai shiga tunda ya kai shi maka.
zai shiga aljanna. Kwarai kuwa.
Ya ibada suka farari. Kai da tare iko Allah.
Sai kuwa, yawwa. Yau to kaga tsakanin su ai ba ƙaramin magana bace ba.
Kwarai ma
Yawwa, sosai kuwa. Kuma a bikin shi ne wanda ya auri yar gidan ta kunya da kunya a lokacin ai ba shi kujerar Maka a lokacin.
Kwarai, an yi wannan.
Uban gidansa ne na gaske Haruna Kasim. Ai su ne manyan auyayen gidansa a Kano, irin su Bako Inusa.
Zagin tafiya maka.
Yau zagin tafiya maka baban Autu.
Wai in ko haka ne Malam Kabiru, Dr. Alhaji Mamman Shata ya yi hulɗa da masu kuɗi da masu sarauta da bokaye da malamai, amma daga ƙarshe aka wawaka sai aka ga ba kuɗin.
Shi Shata Wato Shata ya samu kuɗi a rayuwarsa.
Wai kuɗi na suka tafi ne?
Zan faɗi ga abin da ya bari ba, tunda kamar ba daidai ba ne faɗi sirrin shi na ya bar kaza, ya bar kaza, ya bar kaza. Amma ko a lokacin ai ya bar wani abu mai kwari, ya bar kadarori.
A lokacin ya bar kadara.
Amma abin da yake, yadda yake samun wannan kuɗin, haka yake watsar da su.
Wato ruwan ne yake kuma kuɗi.
Yadda Shata ke samun kuɗi, haka yake ba da su. Dan wata kyauta da ya ni, kaga ba haihuwa ta ba, amma haushin kyauta ni na sa ai kyauta, amma da na ga sai ta yawa, sai na ji haushi ma ni.
Kai ka sa ai kyauta.
Ni na sa ai kyauta.
Kai ka kyautar.
Eh.
Me ya faru, Malam Kabiru?
To me
Wani ɗan jarida ne dan uwanka ya zo ya same ni, ya ce mini in kai shi gun Shata aka zo naɗin sarki. Na ce to zan kai ka, kuma ka sa min wani abu. Na ce to. Da na je zai gaishe shi, na ce ranka ya wannan ɗan jarida ne, yanzu na ce in an ji masu je gidan sarki, tunda za ka yi wasa, su ne za su ɗaura kayan lantarki da sauransu wanda za ka yi wasa, yanzu can aikin zai je yi. Ya ce to madalla, na gode, na gode. Na ce tashi, tashi, tafi gamba, ka je kai aikin ka, ka je shine duk abin da ka ga an yi ranka shi ne ke yi zuwan da kake. Wallahi da ya shiga bandir ya ka ɗaukowa na 200 na ɗin ya riƙa dankara mishi. Wallahi kuɗin da ya bai sun kai kusan 50,000. To ka gani ba haka da so a bashi ba. Ka gani?
Sai ma dai ka buza.
Eh, sai ba a san min ma yau
Yawa dan yafa ba.
Wallahi tallahi.
Dan lasa.
Eh, sai da yana fita sai ne ka zan bar na fita. Na ce to kai wannan kyautar ne ba haka na so maka, ta yi yawa, ba ni wani abu. Yace zan baka wannan dan kare yanzu zan baka da shi. To haka muka so. Da haka Shata mutum ne mai kyauta sosai kuwa. Yadda ake bashin haka yake bayarwa. Kaga lokacin da za a bayar digiri a Zaria, ai kaga har magana ma ya faɗa, tunda sarkin Daura dai baya wurin, amma magajin Galadiman Daura shine zuwa madadin sarkin Daura.
madadin
Manyan mutanen ƙasar nan sun haɗu gaba ɗaya. A nan abin da ya faɗa, duk mai bani bai fi ni kyauta ba kowaye. Haka ya faɗi, haka ya faɗa a wurin. In za ka ɗauko ƙasa yana nan ƙasa ɗin sai duk mai bani bai fi ni kyauta ba kowaye a Najeriya.
Kowaye.
Ni kyauta aiki na ci.
Kuma ka tabbatar da hakan, Malam Kabiru?
Haka ya faɗa. To ni dai na san yanzu lokacin da ake damba a Funtuwa, gidan damba, kullum 50,000 yake ɗaukowa tafi da ita.
Gidan damban shi na
Wani lokacin har sai an dawo ɗibi kuɗi. Kuma a Kazauren zuwan da duk da yake yi, bai taɓa barin Kazaure da naira 1 ta Kazaure ba.
Ya aka
Duk abin da ya samu.
Duk abin da ya sa wani yake zo gani.
Ya aka yi ka sani?
Ni ko na sani, tunda ni zan da ni in ya zo muna tare da shi, ko gida na binne zuwa su yake kai ni gida wajen ƙarfe 2 na dare, kai ni gida a sauke ni, kuma da asuba in dawo. Ban taɓa zuwa gidana ba bai kai ni ba, shi ke kai ni. Sai da kanshi ya ga ya kamata in tafi gida, ya ɗauke ni ya kai ni ƙofar gidana ya sauke ni, kuma da na yi sallar asuba gani zan to ina zo zai tashi. Duk abin da za a ina zuwa har Shata zai tashi zai tafi. Duk abin da ya samu, abin da yake tafiya da shi a Kazaure, rigar da Galadima ya bashi, ko alkyabba ko riga ko rawani, su kaɗai yake tafiya da su.
Yawwa, kyautar sutura ne.
Eh, kuma ko ta ƙarshe da ya je, Galadiman ya bashi babbar rigar, ya bashi alkyabba, ya bashi rawani. Bayan ya taho mun haɗu shi a Kaba Gestin, ya ce Kabiru, ka tuna kwankwararriyar alkyabba nan da Galadiman Kazaure wannan? Ce na tuna ta. Da shi da wannan rigar, na ce na tuna su. Ya ce na kai makaman Katsina. Haka yake mu.
Wata
Shi ma bai sa ba.
Bai sa ba.
Ya ba
Ya ce na kai makaman Katsina.
Basarake ya bashi, ya ba basarake.
To ba ma hakimi ba, abin da ya samu sarkin Daura ma yake ba. Iyaka kenan.
Yana kyauta, yana wasu.
Wai kana nufin duk abin da yake faɗa ɗin nan na kyauta, na ɗau sunanka na
sarkin Daura?
Na sai da na an so. Eh.
Duk da haka dai.
To akwai wani ƙasar da aka yi bayan ku yan jarida kuka yi shi bayan Shata mun, sunan ƙasar ɗin Ba Rabo da Gwani Ba.
Kafin a mai da gwani.
To sarkin Daura ya yi jawabi, da ina da shi ƙasar kuma yana nan bai bata ba. Ya ce Shata ba abin da ban mishi ba ni, in ji sarkin Daura, amma da Allah ya mishi arziki, duk abin da ɗan kirki ke uban shi haka Shata yake mani. Idan na tashi naɗin sarauta ko biki, abin da ake ci, abin da ake sha, abin da ake ba sutura, Shata ke bani. Kuma duk sallar ganin, duk hawan, duk sallar layya, abin da ke gami shi rago 100. Ni na gani, ni na gani.
Abin da Shata zai ɗauka ya kinkima ya tafi Ya kai wa sarkin Daura ragon layya guda
kai wa sarkin Daura. rago guda 100 ake kai mishi.
Da na biyo babban hanya, in na hau hanya kwalta, ni nan da za ni tsaya, ban san tuge ba. Ga ya mu mai nono, na'am ga ɗan